Qur'ani annabawa nawa Allah ya gaya mana kuskuren su? Ga annabi Nuhu ya ce rabbi inna ibni min ahli, Allah ce innahu laysa min ahli. Da annabi Adam, fa asa Adamu rabbahu faghawa thumma istabahu rabbahu fataba alayhi wa hada. Annabi Adam yayi kuskure. Ga wa inna Yunus la min al mursalin. Al-qarshe Allah ce walaula annahu kana min al musabbihin labisa fi batni ila yawmi yub'athun. Annabawa suna kuskure, ballantana kuma wani daga cikin wanda ba annabi Imam Bukhari. Imam Bukhari yana kuskure, amma abubuwan da kai yau kake fitowa da daƙiƙanci da jahilci su ne ba kuskuren ba, su ne muka ce ba kuskuren ba. Amma manyan jihadizan malamai wanda suka sha ilimi suka ƙoshi, duniya ta nuna su da yatsa, akwai hadisai da suka ce suna da ja akan Bukhari ko akan Muslim, musamman Muslim. Wasu malamai sun fito wasu hadisai sun nuna a Muslim, kuma aka ce sun fi Muslim gaskiya. Akwai hadisan da malamai suka auna su a cikin Sahih Muslim, suka ce Muslim ya yi kuskure, kuma suka fi Muslim gaskiya, aka ce eh lallai kun fi shi gaskiya. To amma yau kai daƙiƙancin da kake yi shine muka ce wannan bai da alaƙa da a ce Bukhari ya yi kuskure. Kai ire-iren ka jakuna masu kwakwalen kifi ba ku saka fito da kurakuran Buhari ba. Abin da kake fito wannan duk hayaniya ne da hauka, ba kuskure ba ne. Malaman musulunci sun fito sun yi bayani dalla dalla a kansu. Wannan fa abin da ake faɗa kenan. Amma wallahi ba wanda ya ce wai Bukhari ba ya kuskure. Amma kai abin da kake ɗebowa kake bayani a matsayin kuskure shine muka ce ba kuskure ba. Mu karasa sauraron shi.
Amma kuma ba wai maganar sahabi ba fa, sun ce Ibnu Taymiyya wannan, wanda shi kuma Ibnu Taymiyya sai da manzon Allah ya rasu da shekara 651 sannan aka haifi Ibnu Taymiyya. Bayan rasuwar manzon Allah, don an haife shi ne bayan hijira da shekara 661. To sai aka ce a hijira ta manzon Allah ya shekara 10, to cire yawan 10 zai zama, in ka cire 10 na hijira ya zama sauran shekara 651 sai da annabi ya rasu da wannan shekarun sannan aka haifi Ibnu Taymiyya. Amma sai suka ce ba yadda za a iya fahimci abu ba daidai shi. Saurari ka ji magana, saurara ka ji.
To bari yinda za ka san wannan mutumin tsinanne ne bai tsoron Allah, wai cewa ba yinda za a ce Ibnu Taymiyya bai fahimci magana daidai ba, mu muka faɗa ka sai sa maganar daga Sani. To dan Allah dan uwa, ƴan uwa, mu saurari maganar Dr. Sani. Shin yana nufin Ibnu Taymiyya kwata kwata ba yinda za a yi a zo a ce kowace matsala bai fahimce ta ba, ko kuma yana bayani akan wata matsala ce? Yanzu misali wata matsala ce sai na zo ina tattaunawa, sai wani malami ya ce ai wani malamin kuwa ne bai fahimci matsala kaza ba. Sai na ce a'a, ai yin da malam yayi rubutu akan wannan matsalan ya daddale ta, ba za ka ce bai fahimci wannan matsalan ba. Dan Allah idan na faɗa haka ina nufin cewa shi komi ba wani abin da za a ce ba zai bai fahimta ba, ko kuma ina nufin akan wata matsala ce? Sannan kuma kai da kake bayani akan cewa kuskure, yanzu nan bayani akan kuskure ne, kaga cakuɗa ƙarya da gaskiya. To saboda da rashin tsoron Allah wasu ya ɗauko akan cewa mun ce Ibnu Taymiyya ba yin da za a ce bai gano wata matsala ba. Bari mu saurara ku ji maganar da Sani da yasa.
Ba yadda za a ce wai Ibn Taymiyya ya kasa fahimtar abu ne shi yasa yayi kaza yayi kaza. Maganar
Ba yin da za a yi a ce Ibnu Taymiyya ya kasa fahimtar abu ne shi yasa yayi kaza da kaza. Yanzu dan Allah Dr. Sani da ya faɗi wannan maganar, shin tana nufin Ibnu Taymiyya ko tana nufin cewa akan Ibnu Taymiyya shi ba abin, wato ba za a kawo abin da za a ce bai fahimta ba? Haka wannan maganar jahilci ce da ƙarya. To dama haka ita bid'a take, sai an yi ƙare da yi da dabaru a kare ta. Dan Allah mu saurari, dan uwa mai fahimta, ka saurari maganar Dr. Sani da kyau ka fahimci me yake nufi.
Saurari ka ji magana, saurara ka ji.
Ba yadda za a ce wai Ibn Taymiyya ya kasa fahimtar abu ne shi yasa yayi kaza yayi kaza. Maganar
Ba inda za a ce Ibnu Taymiyya ya kasa fahimtar abu ne yayi kaza da kaza, kamar yana raddi wasu ne wanda duk da ni ban saurari maganar Dr. Sani duka ba, amma siyakin maganar ka fuskance ta kamar wasu ne suke nuna cewa Ibnu Taymiyya ya zo akan wata mas'ala ce, to bai fahimci matsalan ba shi yasa yayi kaza da kaza. To shine daga Sani ke cewa bayin da za a ce wai Ibnu Taymiyya bai, bari dai mu ƙara sauraron matsalar, ai mu ƙara maganar a iya dan guntun da yanko.
Ba yadda za a ce wai Ibn Taymiyya ya kasa fahimtar abu ne shi yasa yayi kaza yayi kaza. Maganar sun faham babu shi. Akwai mutanen da za yayi kaza yayi kaza. Ibn Taymiyya ya kasa fahimtar abu ne shi yasa yayi kaza yayi kaza. Maganar sun faham babu shi. Akwai mutanen da zaka ga suna ƙoƙari Amma kuma suna da fahimtar abubuwa a baibai. Wani za ka samu da ikhlasi, wani kuma ba ma ikhlasi, kuma ga shi da fahimtar abubuwa a baibai. Wani da ikhlasi dan Allah yake, amma kuma ba ganewa. Saboda haka kullum sai ta shiga mutane, shigar da mutane wurin da ba haka abin yake ba. An yi gaba sai yamma da mutane.
To shi yasa na kasa fahimtar su karatu masu gare suna ƙarar su ce ma za su ce ma annabi na kuskure, amma kuma baka isa ka ce shi kuma Bukhari yayi kuskure ba.
To kaji, wallahi wannan mutumin asalin tsinanne ne, bai tsoron Allah. Kaga yanzu sai ya dawo da kalman kuskure. Maimakon ya yi ta'aliki akan abin da ya faɗa akan na Ibn Taymiyyah. Yanzu ana zancen Ibn Taymiyyah bai kuskure ne, kaga ba ana wannan zancen ba ne. To amma yanzu wawa wanda bai da fahimta, tunda aka kawo masa wannan magana cewa ga an ce Ibn Taymiyyah zai yi wahala a ce wai bai gane kaza ba ne, ya ce kaza da kaza, sai ya jefo ta akan cewa ba mu yadda Bukhari yana kuskure ba, kenan Ibn Taymiyyah ma kamar an yadda bai kuskure. To da mai ƙaramin ƙwaƙwalwa sai ya haɗa ya abin nan. Kaga wannan tsagwaron rashin tsoron Allah ne. Tabbas matsala za ta iya zuwa Ibn Taymiyyah a ce bai fahimce ta ba, amma a matsalan da Sani yake magana akan ta cewa bayan da za a ce Ibn Taymiyyah wannan matsalan ya an kawo ta ne bai fahimce ta bai ce kaza da kaza. To amma sai bayan da yake shi tsinanne ne, bai tsoron Allah. Ko da ke dama wanda bai ji kunyan ƙarya wa annabi ba, bai ji kunyan ƙaryata annabi ba, bai ji kunyan ƙaryata annabi ba, dan ya ƙaryata wani malami daga cikin malaman musulunci, wannan ba komai ba ne. Da haka wannan maganganun cewa ba mu ɗauki Imam Bukhari, mun yadda annabi yana kuskure amma Bukhari bai kuskure, wannan ƙarya ne, wannan jahilci ne. Ba wanda ya ce Bukhari bai kuskure. Kowane ɗan adam yana yin kuskure, kamar yadda muka ba da misali, annabawa ma suna kuskure. Amma na maganganun da kai kake faɗa kan Bukharin ba kuskure ba ne, jahilci ne irin naka. Inda ka zauna a gaban malamai, ka koma gurin malamai ahlul zikiri, ka ji abin da suka faɗa akan wannan, ba za ka zo kai ta wannan hauka da hayaniyan ba. Matsala ta ƙarshe da za mu duba na shi wannan jahilin ba ƙauyen ba gidajen shine ga tana akan abin da ya shafi Lailatul Qadri.
Yanzu ai kaga goman ƙarshe ce ko? To yanzu ne zaka ga kowa ya fito, yanzu kowa an tattaro, yanzu musulunci kam za a haɗa a yi shi a cikin wannan kwana.
Wai shi yanzu babban bakin cikinsa a goman ƙarshen nan shine musulmi fitan da za su yi sallah tahajjudi da za a ciki, wai shine babban bakin cikinsa. Shine babban bakin cikinsa. Annabi ya ce a fita a nemi daren Lailatul Qadr, a nemi falalan ciki, wai shine babban bakin cikinsa. Wai annabi bai ce komai akan lailatul, yanzu ba shi yana bayani akan Lailatul Qadr ne a irin fahimtarsa. Wai amma annabin Allah da ya zo bai ce komai akan Lailatul Qadr ba, amma shi yau gashi ya fito yana faɗan fahimtarsa. Annabi bebe ne akan Lailatul Qadr a fahimtarsa, bai ce komai akai ba, amma shi yau gashi yana faɗan fahimtarsa akan daren Lailatul Qadr. Mu ci gaba da sauraron shi.
Ana neman daren Lailatul Qadr.
Wai shi yanzu babban bakin cikinsa ba 'yan iska da suke fitowa a cikin wannan daren ba, ba mazinata ba, ba barayi ba, a musulmai da suke fitowa su yi sallah su nema daga falalan Ubangiji, wai su shine bakin cikinsa a wannan daren. Mu saurare shi.
Yanzu ai kaga goman ƙarshe ce ko? To yanzu ne zaka ga kowa ya fito, yanzu kowa an tattaro, yanzu musulunci kam za a haɗa a yi shi a cikin wannan kwana 10 ana neman daren Lailatul Qadr. Jahilci ne kawai da ƙauyanci da rashin sanin addini. Daren Lailatul Qadr.
Wai fitowa da za ku yi sallah da kuke fitowa na daren tahajjudi kuna neman Lailatul Qadri da falalan wannan, wai ce jahilci ne da ƙauyanci. Wato annabi shine mai da mutane ƙauyawa, annabi shine mai da mutane jahilai da ya ce a fito a nemi Lailatul Qadri a goman ƙarshe. Ya ce annabi ne mai da mutane jahilai da ƙauyawa. Wai abin da shari'a ta zo shi yanzu, dan Allah, wallahi na san wannan magana inda wani kirista ne ya faɗa ko, wallahi da an aka fara yaƙi a Najeriya, yaƙi a Najeriya, annabi ya kwaɗaita da ce iltamisuha fil ashril awakir fil witr mina. Annabi Allah yake cewa ku nemi daren Lailatul Qadri a goman ƙarshe a wutiri a ciki. Annabi ya faɗa haka, amma wani bagidajen mahaukaci dolo ya fito yake cewa wai ƙauyanci ne hakan da jahilci. Yanzu dan Allah a kaddara a ce wani kirista ne ya fito ya ce ai sallan da kuke fita na tahajjudi ƙauyanci ne da jahilci. Dan Allah kana ga Najeriya ta zauna lafiya? To amma yau fa ga wani wanda ke nasabta kanshi da musulunci yana faɗan irin wannan magana ce, wai fita da muke daren neman daren ta sallah ce ƙauyanci ne da jahilci da gidajenci. Kuma ya koma gidansa lafiya ƙalau, ya ci gaba da abin nan. Hukuma ba abin da ta masa, gwamnati tana ganin sa ba abin da ta masa.
Anzalnahu aka ce ba. Abu da fili ma bai an riga an yi shi. Tun lokacin da aka saukar da Alkur'ani zamanin Annabi Muhammad, lokacin ne aka ce to wannan daren.
Kaga nan ma kuma asalin tsagwaron jahilci ne.
Wai cewa fi'ili madi an ce anzalnahu, inna anzalnahu. To amma kaga wannan ba jahili soko ba, daren lailatan ake nufi ko kuma alqur'ani? Shi qur'ani ne ake nufin an saukar da shi a daren lailatul qadri, ba ana nufin wato daren lailatul qadri ne an saukar da shi a wannan daren ba. Allah ce inna anzalnahu fi lailatul qadri, lallai mun saukar da alqur'ani a daren lailatul qadri. Ka qur'anin ne madi, ba shi lailatul qadrin ba. Sannan Allah wani ya ce inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, lallai mun saukar da alqur'ani a dare mai albarka, wato shine daren lailatul qadr. Sai Allah ce wa ma adraka ma lailatul qadr, sai Allah ce lailatul qadri khairun min alf shahr, wato shi daren lailatul qadri ya fi dararraki wato dubu alkhairi. Sai ya ce tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha, mala'iku suna sauka. Kaga kenan daren yana nan, tanazzalul mala'ikatu, mala'iku suna sauka, ba a ce nazalatil mala'ikatu fihi ba, ba a ce mala'iku sun sauka a cikin sa ba. Tanazzu wato duk dare na lailatul qadri idan ya wato maimaita, tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha, mala'iku suna sauka a cikin sa. Kaga daren ashe wato yana ci gaba da faruwa idan dai ya zo, tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha bi idni rabbihim min kulli. Allah ta salamun hiya hatta matla'il fajr, wato aminci ne a cikin wannan daren, aminci ne wannan daren har zuwa ketewan alfijiri. Shin wannan siyakin an ya nuna ya shige ne ko kuma yana maimaituwa? Kaga idan mutum yana dan guntun fahimtar alqur'ani ya yadda lailatul qadr abu ne wanda ke maimaituwa. To amma da yake jaki jahili ne sai ya ce wai inna anzalna, wai abu ne fa ya riga da ya shige. To mahaukaci dolo, ce maka aka yi daren ne ya shige ko kuma qur'ani ake nufin an shige da saukar da shi? Bayan hauka da rashin hankali akwai kuma jahilci da ke damunsa. Shi yasa manzo Allah sama yake faɗa, yake cewa a cikin daren lailatul tanazzalul mala'ika, mala'iku sukan sassauka. Manzo Allah yake cewa mala'iku sukan sauka a ban ƙasa a wannan dare na lailatul qadr, adadin su kai ka ce kamar tsakuwa ne da muke da shi na duniya.
Shi watan Ramadan yana nan da darajar shi da kima shi, yana daga cikin watanni da Allah mai girma ɗaukaka ya ce shahar Ramadan allazi unzila fihi alquran, yana nan da daraja saboda cikin shi aka saukar da alqur'ani. Amma a ce ma wai akwai wani dare na Lailatul Qadr da ake jira wai yana nan a goman ƙarshe, ƙarya ne, ba shi.
Ya ce a ce akwai wani dare da ake jira na lailatul qadr, ya ce ƙarya ne. Kaga wannan wa yake karyatawa? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Idan ka tambaye shi miye dalilin ka na wannan, sai ya ce ai bai zo a Qur'ani ba, bai zo akan cewa lailatul qadr ne yana goman ƙarshe ba. To wanda ya zo da Qur'ani shi ya faɗa, kai za mu gasgata ko wanda ya zo da Qur'ani? Ka san dai Qur'ani ba a saukar maka ba, ba a saukar wa ubanka ba, ba a saukar wa uban ubanka ba. To wanda ya zo da Qur'anin aka saukar masa shine ya ba da wannan labarin. Abu ɗaya ya rage shine labarin a matsayi idan kana so ka karyata shi, ka tsayu a ilmance da dalilai da ƙa'idodi malamai na ilimi, sai ka fito ka ce ƙarya ne. Fito da ƙa'idodi na malamai na ilimi sai ka ce ƙarya ne. Amma haka kawai kana zaune ka ce dan bai zo a Qur'ani ba, to wanda ya zo da Qur'ani shi ya faɗa, sai kaka.
Saboda haka in zaka tashi kai nafila ta fi sabilillah, ka tashi kai. Amma dai wannan hana ido bacci da kake, kana ta yawo kana ta neman da ba wanda ya taba ganin shi a duniya.
To ka ji mahaukaci, ka ji mahaukaci, ba wanda ya taba ganin shi a duniya. To dama ce maka aka yi lailatul qadr wani dare ne wanda za ka gan shi gashi ne ya ce ni ne daren lailatul qadr. Mahaukaci, jahili. Ai annabin Allah da ya tashi alamomi ya faɗa na lailatul qadri, ya ce wato za ka ji nutsuwa a cikin wannan daren, za ka ji ƙarancin haushin karnuka a cikin wannan daren, za ka ji annashuwan ibada a cikin wannan daren. Ko alamomi a gaya maka, ba wani dare ba ne ko wanda za ka zo gan shi ka ce ai ga daren lailatul qadri. Jahili. Sannan kuma ai manzo Allah ya faɗa ya ce ana samun wannan daren ne a wutiri. Amma alhamdulillah al'umma kusan duka dararayin da suke mene, suke rayawa. Sai nuna maka mutane mene, ladan suke nema, ladan suke nema. Idan ka sallaci in ka kalli goman ƙarshe za ga mutanen mu duka suka fito su sallaci. Alhalin shi annabi cewa ma a neme shi a wutiri 21, 23, 25, 27, 29. Annabi Allah ya ce a nemo shi a wutiri. To amma mutanen mu duka goma suke rayawa. Sai nuna maka mene, ibadan ake kwaɗayi, ladan ake kwaɗayi. Akwai wanda duka daren Ramadana nan 30 duka suna rayawa. Kenan mutane nuna maka mene. To amma da yake jaki ne, wai ba wanda ya taba ganin daren.
Manzo Allah aka sauka mashi da alqur'ani, annabi ya ga daren, aka sauka mashi da alqur'ani, ya ƙare rayuwar shi ya wuce.
Ko cikin sahabbai ba wani wanda aka baka labari aka ce.
To ƙarya kake. A Qur'ani ka kawo mana inda aka ce annabi ya ga daren. A Qur'ani ma bai ce ba a ce annabi ya ga daren ba. Cewa aka yi an sauko masa da Qur'ani a Lailatul Qadr, ina ne aka ce maka annabi ya ga daren? Mahaukaci.
Sahabbai ya ga daren Lailatul Qadr. Ko a hadisi ba wannan magana. A hadisi ma a jemin Qur'ani a ce sahabi wane wai ya ga wani dare sunan shi Lailatul Qadr sai ya gan shi, to ba a yi wannan magana ba. A sai a ce maka ai duk wanda ya ga wannan dare na Lailatul Qadr duk abin da ya roƙa zai gani. Saboda haka wai in kai to ma zaka ga duk gini ga baki ɗaya ya kwanta ƙasa, za a ga komi itatuwa gaba ɗaya komi kwance.
Kaga wannan ƙarya ne. Wai idan ka fito za ga gini dai sun kwanta ƙasa, komi ya kwanta ƙasa. Kaga wannan ƙarya ne. Kaga wannan jahilci ne. Wa ya faɗa ka? Ka kawo mana hadisin da aka ce ka fito za ga duk gini sun kwanta ƙasa, kaza kaza sun yi abin, ka kawo mana gurin. Kaga duk waɗannan maganganu ne na a sa wa mutane kyamar sunnan annabi, a sa wa mutane ƙin maganganun annabi.
Amma ka san damfare za ka ce amma ba a faɗa ma sanu ƙuri uka falatansa, za mu karanta ma ba za ka manta ba. To amma annabi ya zo yana cewa ai hasashen shi ko rana kaza ko rana kaza, shi ma bai sani ba.
Kaga wannan shi ba asalin wallahi Qur'anin ma wannan jahilin bai fahimce shi ba fa. Wallahi Qur'anin ma akwai rashin fahimta a ciki. Ina ga yayi ƙoƙarin duk abin ya dan yanke, ya fi kai ƙoƙarin kawo hadisin da annabin Allah yake cewa an nuna masa Lailatul Qadr, ya fito zai bayani wa mutane sai ga wane wane suna wato musu akai, ya ce sai aka dage ilimin, sai ce iltamisuha fil ashr al awakir fil witr mina. Ina ga yana bayani akan wannan hadisi ne sai ke cewa ai ga Allah na cewa sanuqri'uka fala tansa, za mu karantar da kai ba za ka manta ba. Wai kamar yana nufin ya za a ce annabi ya sani kuma ya zo ya manta. Kaga wannan akwai jahilci a ciki. Ƙarasa ayoyin mana. Qur'anin ma baka fahimce shi ba fa. Gardi ba ƙauyen gardi, shegen ƙauye. Ayan ma Qur'anin ma baka fahimce shi ba. Da Allah ce sanuqri'uka fala tansa, me ya gaba? Ce illa ma sha Allah, sai abin da Allah ya so. Kenan akwai abin da Allah in ya so zaka manta shi. Akwai wahayin da aka sako annabin Allah ka akan kirjinsa kafin ya fita ya sanar, sai Allah ya dage ilimi. To amma sai ke cewa ai sanu ka fala, kenan annabi ba zai fahimta. Amma karanta ayan gaban mana. Shi ba Qur'anin ma bai gaba fahimta ba. Jahilci kawai da wato wasa da kwakwalen jahilai yake abin nan.
Allah bai san wannan daren ba. To yanzu shi kanshi bai san shi bai daga kai kuma yanzu. Eh? Shi ko Allah ya ga maka daren da aka sauka mai Qur'ani, shi annabi ya amince wannan daren. Kalli ayan nan. Ai akwai tanazzalul mala'ika can gaba, wani yana iya cewa wancan ta dubu. Ya ka ce tanazzalul mala'ikatu a wancan lokacin mala'iku sun riƙa saukawa ruhu ya hada mala'ika Jibril a ciki.
Tanazzalul mala'ikatu ya wancan lokacin, ƙarya kake yi. Nan ma ayan bayin da ta ce a wancan lokacin. Wani a wancan lokacin kai ka kawo. Kaga zalunci. Shi ba yanzu yana iya fahimta ya kawo fahimtar shi akan Qur'ani mai girma, amma annabi bai ce komai ba. Wai a wancan lokacin tanazzalul, ina ayan ta ce a wancan lokacin? Ina ayan ta faɗa haka? Ayan da cewa tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha, mala'iku suna sauka, suna sassauka da mala'ika Jibril a cikin wannan daren. Ka kawo mana a cikin ayan aka ce a wancan lokacin.
Annabi wannan tanazzalu fi'li mudari'i, amma zancen shi da shi aka yi anzalnahu fi'li madi ne, abu ne da ya faru tun lokacin annabi na raye.
Ya ce zancen daren cewa aka inna anzalnahu, muka ce wannan ma jahilci ne. Anzalnahu da birin yana komawa zuwa ga me? Inna anzalnahu fi lailatul qadri. Wallahi wannan mutum bai fahimci Qur'anin ba. Allah ce lalle mun saukar da shi, shine